Mujallar Matashiya tana tsage tsantsar gaskiya.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Ciki da Gaskiya. Shiri ne wanda muke tattaunawa da 'yan siyasa domin jin abubuwan da suka kudarta domin amfanawa al'umma, tare da bibiya kuma akan ayyukan da suka yi domin amfanin al'ummar. A wannan rana muna tare da Injiniya Mu'azu Magaji, wanda aka fi sani da ɗan sarauniya ko kuma Win-Win. Za mu tattauna da shi akan al'amuran da suka shafi siyasar gidansa a wannan lokaci. Kafin mu nutsa cikin shirin, zai fara sallama a gare ku. Injiniya, ga ka ga masu kallon mu.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A kafin mu ninkaya musamman akan al'amuran da suka shafi al'amuran siyasa, sabbin abubuwan da suke a yanzu, za mu so kaɗan yi mana ƙarin haske, yaya aka kwana, ina aka kwana a siyasar wannan gida ta Win-Win. Tun lokacin kasancewar wato mun ɗan jima ba a tattauna a cikin wannan shiri ba.
Ya ɗan tattauna a February.
Na'am.
To, alhamdulillahi, tafiyar mu ta Win-Win a yanzu ta ɗauki, wato ta yi rai da kanta.
Na'am.
Tafiya ce wacce a jihar Kano yanzu in ka ce gidajen siyasa, to sai dai ka faɗi tsofaffin gwamnoni. Amma in ka ce gidan da sabon gida ne mai tasowa, yake da goyon bayan matasa, kuma yake da aƙida wanda aka fahimce shi, to shine gidanmu na tafiyar Win-Win ɗin nan.
Na'am. Na'am.
A Win-Win ɗin nan yanzu kana tafiya akan titi, in ka ji an ce Win-Win, to za ka ga wani ya tsaya, ya juyo, ya gaisa da kai, ba sai ka tambaye shi ba. Abinda kawai ya nuna shine wannan matashi ne mai sha'awar siyasar demokuraɗiyya, mai aƙidar siyasa, mai son ci gaban al'umma, mai son kawo sauyi a wannan jiha ta ta jihar Kano.
Na'am.
Sannan kuma Win-Win ɗin nan da mun batta mun saki linzaminta ba, to da sauran jihohi suna ta ja, suna so su ma a ba su dama su yi wannan tafiya ta Win-Win.
Na'am.
Amma abin da muke nuna musu shine ba ma so mu bari mu ma mu wato yaɗa wannan tafiya ta yi tsawon da ba za mu iya kuma fuskantar alƙiblarta mu tabbatar da ta cimma burinta ba, sai mun yi ɗan ba.
Na'am.
Ɗan ba ɗin nan kuma shine muka zaɓa jihar Kano.
Na'am.
So muke mu nuna misali a wannan jiha tamu ta Kano, shine muka ce Kano sabuwa. Saboda haka wannan tafiya alhamdulillah ta yi albarka ƙwarai da gaske. A yanzu akwai chapter chapter a local government, akwai 'yan social media ɗin, akwai ƙungiyoyin ɗalibai da muka wato aiwatar wanda sun fito da tsari na siyasa, kuma sun fahimci cewa win ta farko muna maganar tsarin siyasar aƙida da inda ake ba wa matasa dama don su fito su nemi wannan dama don su yi nasara a kan cimma burinsu na samun a zaɓe su a siyasa. Win na biyu kuma, to ba za ka shiga mana ofis ba ka da abin da za ka yi a ofis ba.
Na'am.
Wato magana ce na ci gaban ƙasa da tsare-tsaren kawo sauyi na zamani na ilimi, na inda za a tabbatar da cewa ka shiga ofis a shiri, ba tare da kawai ka shiga a imajiniya da manyan motoci da shiga ofis ba.
Na'am.
To shi sa yanzu Win-Win din ta koma tsarin siyasa da aƙida da kuma aiki a gwamnati da ci gaban ƙasa da al'umma.
Na'am. Na'am, to amma a cikin wannan gida aka samu waɗansu sun ɓalle tare da samar da wata win-win. Me ya haifar da haka, ko kuma yaya wancan ɓangare kuke da su a da da kuma yanzu?
Ito, kamar inda ka ce win-win, muna jin labarinsu, don abin da ya faru shine kamar in kana renon abu ya bunƙasa har ya yaɗo ya tsiro, to sai kai alfahari da shi.
Na'am.
To ina ganin abin da muka samu nasara a kansa kenan. Mun fito da tsari har an yi sha'awarsa har ya yi bunƙasa. To shi a tsarin ƙa'idar aƙida na siyasa, wato ba a dole.
Na'am.
Duk abin da mutum ya ga yana so ko ya sha'awarsa kuma ya yi masa, tunda dama ba dole ce ta kawo shi ba, kuma ba za ka iya ajiye shi dole ba, sai ka ba shi ƙwarin gwiwa.
Na'am.
Muna alfahari ƙwarai da gaske da cewa 'yan gidanmu sun zo sun yi karatu, sun yi makaranta, sun kuma fita sun je suna aiwatar da ilimin da muka koya musu a nan. Wannan ma wato yaɗa aƙidar demokuraɗiyya ce da siyasa. Wani alfahari ne, wani achievement ne, wato wani cimma buri ne, wata nasara ce da muka samu.
Na'am.
Saboda haka ina ganin ba wani abin damuwa ba ne. Kuma abin da muka ce shine,
To amma batun da suke yi wai ai sun canja ka daga matsayin jagora.
A'a, ai jagora ba naɗawa ake ba.
Mm.
Jagora ai Allah ne ke bada jagoranci.
Mm.
In ka fito da idea mutane suka ga tayi kuma suka bi ka, to shine jagoranci.
Mm.
Amma ba ka kwafi idea ko ka kwaikwayi wani kuma ka zo ka ce kai ne jagora ba. Ai jagoranci ba naɗawa ake ba. Ana naɗa sarki in an samu gurin da za a naɗa sarki, ana zaɓen gwamna. Amma aka ce jagora, jagora shine wanda yake riƙe gora, yake ja mutane suna bi saboda wata basira da hikima da fikira da ilimi da Allah ya masa.
Mm.
Saboda haka in aka kira ka jagora, to nauyi ne a wuyanka da ka faɗaka, ba wai kawai title ba ne da mukami.
Mm. Na'am.
Mu abin da muka fahimta kenan.
Na'am.
Amma abin da muke faɗa shine duk wanda ya zo nan gidan, to siyasa iri biyu ce a jihar Kano: siyasar ungo da siyasar aƙida.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Idan muka ce maka ungo ka karɓa, ko a nan gidan ko a wani gida, to ka tabbatar cewa akwai wanda ya ba da wannan kuɗin aka baka.
Mm. Mm. Mm.
Idan aka samu dama aka kafa gwamnati, ba lallai ka tsinci kanka a cikin gidan gwamnati ba, sai ka hango wasu suna wato wadeka a cikin wannan gidan gwamnati.
Mm. Mm. Mm.
Za ka tambaya ka ce kai ka sha wahala, amma sai a gaya maka cewa ai kuɗin da aka baka akwai wanda suka ba da shi, su ne yanzu kake gani a cikin gidan gwamnati.
Mm. Mm. Mm.
Kai kuma ka zo sai ka cike fom za ka shiga. To ko kuma aƙida wanda za ka zo ka zauna ka gwagwarmaya, ka tabbatar da cewa an assasa tafiya wacce za ta kawo ci gaba ta matasa da ƙasa baki ɗaya, an yi nasara.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
To wannan akwai nauyinka, akwai haƙƙinka a cikin tafiyar. Babu wani wanda zai zo ya tare maka guri in an kafa gwamnati.
Mm.
Kana da gurinka saboda kai aka kamar ganima ce, wanda suka yaƙi su ake bawa ganima.
Mm. Na'am.
To irin tafiyar da ka zaɓa, muka fahimci ka zo nan gidan, ka zo ka fitar da irin tunaninka, sai mu baka shawara.
Mm.
Kaga idan baka da sana'a yi, to siyasa aƙida za ta yi ma wahala.
Mm.
Idan kana da kwaɗayi, siyasa aƙida za ta yi ma wahala.
Mm.
Idan kana da matsaloli da suka sha maka kai, to za mu baka shawara ka raba lokacin ka biyu, ka je kasuwa ka yi sana'a, ka nemi abin da za ka yi maganin matsalolinka. Dan mu a cikin rayuwarmu, a cikin tsarinmu, ba mu tara kuɗi ba, mu ɗebi kuɗin al'umma da muka tara za mu riƙa rabawa don mai siyasa ba.
Mm. Mm.
Abin da muke cewa shine ka raba lokacinka, ka je ka yi sana'a, sannan ka dawo mai siyasa. Shi sa ga duk sanda za mu zauna sai yamma ta yi sannan muke zama, saboda mu ba dama mutane su je su nemi halalinsu.
Mm.
In kuma mutum ya ga wannan bai masa ba, to sai mu baka dama, babu zancen matsala, babu zancen ɓatawa, ka tafi inda duk ka ga za ka iya biyan buƙatar ka, kowane gida ne.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
Mu mun yadda kai ɗan nan gidan ne, abin da ake kira sabbatical, mun yi posting ɗinka, ka je ka yi aiki ko na siyasa, irin fikirar da ka koya a nan gidan da basirar da ka koya, ka je ka ba su, ka burge su, su biya ka, su riƙa samun, ka riƙa samun abin da za ka ci abinci.
Mm. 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 Mm.
Wannan ba problem ba ne.
Mm.
Lokaci yayi kai niyyar dawowa, ƙofa a buɗe take.
Mm.
Matashi ne kai, ɗan Kano ne kai, ko muna buƙatar ka. Saboda haka mu yanzu in Allah ya soya da muna da mutanen mu da yawa barjak a ko ina, wasu suna can suna sana'a, wasu suna siyasa, wasu kuma suna yanzu a sakatariya sun jure ana tafiya da su.
Mm. To ko 'yan Arwinwin ɗin ma tafiyar ka ce, wato kai ka ɗora su su je su ci gaba da gudanar da siyasa a wancan gida.
Ba zan ce haka ba, in na ce haka sai a ɗauke su munafukai.
Mm. Mm.
To saboda haka ba zan ce haka ba. Sun tafi, akwai buƙatar da suke da ita wanda mu ba za mu iya ba su ba saboda ba mu da gwamnati.
Mm. Mm. Mm.
Ka tuna inda suka tafi, ofis ɗin gwamnati ne, ana riƙe da gwamnati, akwai budget.
Mm. Mm. Mm.
Saboda haka ba za ka hana mutum zuwa neman abinci ba. Saboda haka abin da zan ba da shawara ne shine a tsaya akan siyasar aƙida, a tsaya akan siyasar gwagwarmaya ta matasa, wadda wannan gidan tun lokacin Malam Aminu Kano da Abubakar Rimi da Rabiu Musa Kwankwaso ya zo ya kwatanta kafin ya saki layi.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
To mu yanzu mun karɓi wannan layi, shi muke tsaye a kai. Siyasa ce ta gwagwarmaya ta aƙida, ta gina matasa, ta gina mata, tabbatar da an fito da tsarin kamar inda gaya ma, win ta farko aƙida ce, win ta biyu harkar ci gaba ce.
Mm. Mm. Na'am.
In baka da wannan guda biyun, to ba za ka iya tafiya da mu ba.
Na'am. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Ciki da Gaskiya, wanda masu salon magana kan cewa wuƙa ba ta huda shi. Muna tattauna da Injiniya Mu'az Magaji, tsohon kwamishinan ayyuka na jihar Kano kuma tsohon wato shugaban kwamitin kawo bututun iskar gas daga Kano Ajaokuta Kaduna, sannan kuma ɗan siyasa da ke tashi musamman a kafafen sadarwar zamani. Za mu karɓi saƙon talla, da zarar mun dawo kuma shirin zai ɗora.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
Ta fara sayar da fom na samun ƙwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo
A farashi mai rahusa, wato ₦2,500.
Ku mallaki naku.
domin ƙwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan naira 2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Injiniya, a safiyar yau aka wayi gari da wani bayani na cewar wato ka fice daga jam'iyyar APC, ya wannan batu yake?
To alhamdulillahi, sako na farko shine kowa ya fahimci cewa a halin da ake ciki a Najeriya yanzu jam'iyya an shiga hazo. Duk wani ɗan jam'iyya kowa ya shi yanzu yana neman wato a samu gari ya waye ya fahimci ina aka dosa. To amma mu abin da muke cewa shine a jihar Kano muna da manya jagororin gidajen siyasa guda uku, da Rabi'u Musa Kwankwaso, da Malam Ibrahim Shekarau, da gwamna mai ci yanzu mai barin gado Abdullahi Umar Ganduje. Dukkansu Kano ta musu halacci, Kanawa sun musu halacci, siyasar Kano ta musu halacci. Wani ya gabna sau biyu, ya yi deputy gabna sau biyu, wani ya gabna sau biyu, ya yi minista, ya yi sanata, ya yi ambassador, ya yi rep, ya yi waye, wani kuma ya yi minista, ya yi sanata, ya yi gabna sau biyu. Dukkansu kowa duk abin da ake nema a wannan jiha na siyasa Allah ya ba su. To mu abin da muke cewa shine daga 1998 zuwa 2003 sanda aka kafa wannan jam'iyyu guda biyu manya zuwa sanda za a sake zaɓen 2003, to shekara 25 kenan. To duk hikimarka, duk basirarka, duk iliminka, in kai shekara 25 kana ba wa mutane gudunmawa, to ɗayan biyu, ko dai basirarka da hikimarka ta ƙare, ko kuma jikinka ya la'asar, girma ya zo da kana buƙatar hutu. In ba a baka hutun ma ba a yi ma adalci ba. To mu abin da muke cewa shine zamani ya zo, an zo kan gabar da wayannan manyanmu, yayyenmu su zama iyaye, su zama yayye, su zama abokan shawara, su kawo mana abin da suka yi kuskure don mu guji kuskure, su ba mu shawara inda suka yi nasara don mu asasa ta. Mu kuma mu zo da dabarunmu da iliminmu na zamani wanda ya bambanta da nasu. Ba za ka haɗa ɗan shekara 70 da wani abu ba da ɗan shekara 50 na yanzu. Kai mu ɗin ma yanzu mun yi lattin zuwa. Akwai 'yan shekara 30 da wani abu zuwa 40 wayanda kwakwalwarsu ta fi tamu ja, amma saboda Najeriya layi ake, akwai ɗan shekara 80 ma yanzu da yana kan ofis, wanda shekara 40 da aka haifi wani sannan ma yana minista a Najeriya. To abin da muke cewa shine wayannan mutane mun gode musu, mun kuma yaba da abin da suka yi, kuma na tabbata ba za su ba mu abin da kuma ba su da shi ba. Saboda haka muke cewa su je su huta, su ba mu shawara, su mana iyaye, mu ba su girman su, su ɗaibo mutane zakakurai kamar inda Allah ya ɗauko su lokacin suna matasa masu sabon jini, aka ba su dama suka zo suka jagoranci wannan jiha tamu.
To wasu ko za su ce ko shugaban jam'iyya Abdullahi Abbas ne maka hayaki ka fice ne?
Eto, abin da kafin zo kan maganar fita ɗin nan, shi wannan maganar jam'iyya, ai wannan ina mashin faɗa ne akan dalilin da ya sa ma gaba ɗaya mu matasan muke neman mafita a siyasar jihar Kano da Najeriya baki ɗaya. To in ka zo kan maganar fita jam'iyyar APC, ita jam'iyyar APC mun yi hira da kai a nan, na gaya maka cewa ba zai yiwu mu muna matasa muna jiran mu karɓi ma dama daga hannun wayannan manyan, kuma mun ga kurakuran da suka samu, kuma mu zo mu sake ba da kanmu a ba da wuya a kan wayanda suka kawo wannan kurakuran su yanke mana hukunci ba. Abin da nake nufi a nan shine, misali jagorancin da Abdullahi Abbas ya karɓa bayan an yi zaɓen 2015, 2015 ko, a lokacin jam'iyyar mu ta APC ta samu ƙuri'a fiye da miliyan 1.5. Aka zo aka canja shugabanci na jam'iyya. Idan shugabanci ya inganta, ka samu ƙuri'a miliyan 1.5 kuma ka samu gwamnati, to akwai abu biyu. Na farko, aikin da gwamnati za ta yi ya kamata ta ƙaro rabin miliyan. Na biyu, hikimar shugabancin jam'iyya ya kamata ta ƙaro rabin miliyan. Bai kamata a ce an zo zaɓe ana gwagwarmaya da 'yan adawa ba, kana da gwamnati, kana da sabon shugabanci, kamata a ce ka samu ƙuri'a miliyan 2 da wani abu. Amma da ƙyar da gumin goshi muka yi asarar ƙuri'a rabin miliyan, muka tashi da ƙuri'a miliyan 1 da ɗan ɗigo, har muka faɗa kwatar inconclusive. To ni wannan direban ban yaba masa ba.
Ni kamar inda nake faɗa, project manager ne, wato mai kula da ayyuka, kuma ƙwararre ne wajen duba ayyuka. Shi sa ma aka bani commissioner of works. To wannan irin training ɗin da Allah ya kawo ya mu, sai na ga cewa idan na bawa Abdullahi Abbas wannan aiki, kuma ya zo maimakon a yi nasara a ƙara yawan ƙuri'u, aka zo aka yi rashin rabin miliyan, kuma aka faɗa wancan matsala ta inconclusive, sai da aka kawo mana ɗauki. To bai kamata in sake bashi wani sabon aikin ba.
Yaya batun aka kawo muku ɗauki?
Ɗaukin da aka kawo, kowa ya sani lokacin da aka yi inconclusive, sai da aka kawo mana ɗaukin security, aka kawo ɗaukin gwamnati, aka kawo ɗaukin kuɗaɗe, sannan muka kai ɗauki na ayyuka wanda ba gaira ba dalili muka ƙirƙire su saboda mutane suna so su zaɓe mu. An zaɓe mu, duk dabara ce. In kana da gwamnati kana da dama da yawa. Mun yi amfani da damar mu, mun je mun yi ayyukan da da babu su.
Kamar wacce kenan misali?
Damar da nake faɗa, misali yanzu, misali mazaɓar Gama.
Na'am.
Ai kaga mazaɓar Gama, rana ɗaya muka tashi ayyuka. Ga su nan bila adadin, muka fito da miliyoyin nairori, wanda inda a tsare ne kawai, to kowace mazaɓa ba za ka kashe mata kashi 1 bisa 10 abin da kashe Gama ba. Amma saboda buƙata kuma suna da ƙuri'a mai yawa. Ɗaya kenan, muka fito da miliyoyin nairori, masallatai ne, hanya ce, borehole ne, waye, aka yi wa mutane aiki ko? Ai kaga wannan neman ƙuri'a ce, amma da wayo saboda kana cikin gwamnati. Opposition ba za su iya wannan ba.
Na'am.
Na biyu, ai an yi canje-canjen security wayanda suke kula da zaɓe ko? Saboda shi security shi ne ake amfani da shi wajen kauda dukkan fitintunu da za su iya kawo matsalolin zaɓe. Saboda kaga an yi wa gwamnati shara kenan ta yi zaɓe ba matsala. Ko da ba a taimaka mata da wani hanya ba, amma dai ba za ta samu matsala ba. Aka yi mata wannan sharar. Sannan na uku, gaggagaggan jam'iyyu na APC na Najeriya suka shigo Kano, suka zo suka riƙa neman arziki ga mutanen da suka sani a jihar Kano, wayanda da ba sa ganin girman shugabancin jam'iyya da za su taimaka. Aka zo aka sa baki. Duk irin wannan da ake cewa wai ai ba a ci zaɓe a yan kukulusu, a'a, an ci zaɓe, amma sai da aka kawo ɗauki. To ni gazawar kawo ɗaukin shi nake cewa ban yadda kuma yanzu ni kuma a ba da kyankyasa ta a gobe ba, a wayanda da gwamnati da security da kuɗi da taimako da tallafi da duk abin da ya dace, da ƙyar muka tsallaka wannan gada, sannan kuma ka ba da kyankyasa ta a hannunsu, na ce ban yadda ba. Wannan shine farkon rigimar mu.
To shugaban jam'iyyar nan fa tare kuke da shi misali tun lokacin da Na'am.
Ai wannan ba personal ba ne. In na ga Abdullahi Abbas muna gaisa rimi-rimi.
A'a, ba wannan ba, misali a siyasar ma. A siyasar ma tare kuka taho da shi tun a APC din.
Eh, a APC? Eh. Eh, to amma shine shugaba. Kuma shine yake kula da shugabancin jam'iyya. Ai
Amma ba ku ba da shawara tun a wannan lokaci ba, kar a ce buƙata ce ta sa kuka kawo wannan daban.
ba ba na so in ce maka na ba da shawara da gwamna da shugaban jam'iyya in fito da abin da na ba su shawara, amma a matsayina na commissioner of works, na fito da tsarin shawarwari na ayyukan da ake yi a jawo 'yan jam'iyya kusa, wanda Ministry of Works takan iya fitar da su kwando-kwando, ta rarrabawa 'yan jam'iyya local government kai har mazaɓu, wanda maimakon a ce gwamna yana fidda kuɗi ana bayarwa kawai, a'a, ka fidda aiki a mazaɓu, ka ɗauko ɗan jam'iyya mai ɗan abin hannunsa, ka ba shi kwangila, shi ma ya samu riba da aka samu, a ware a bawa 'yan jam'iyya a mazaɓa ko a local government, a ɗan kakkasa, a raya ofishin jam'iyya da shi, a sai ɗan abin hawa na jam'iyya, a kafa tutar jam'iyya da shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
To in ana wannan, to ana raya jam'iyya.
Na'am.
Sai ka ga cewa masu ɗan abin hannu suna samu saboda suna aiki, kuma aikin ana yi, a yi aikin asibiti, a yi aikin makaranta, a yi kwalbati, a gyara ruwan famfo, sai ka ga aikin yana samuwa a mazaɓu. Gwamnati na aiki, 'yan mazaɓin suna aiki, 'yan jam'iyyar suna samun riba, ana kasawa da su, sai a raya jam'iyya.
Na'am.
Wannan shawarwarin mun ba da su. Kuma abin mamaki, Dr.
Na'am.
Abdullahi Umar Ganduje yana deputy governor, wayannan dabarun su muka riƙa ba wa Rabi'u Musa Kwankwaso yake taron 'yan biyar.
Na'am.
Sai ka rasa ina ilimin yake, ina basira take, ina hikimar take, ina experience ɗin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya shiga da ya karɓi gwamnati, tsarin nan da ake na riƙe 'yan jam'iyya, ake tafiyar da tsarin gwamnati, duk kowa yana sanin me ake yi, gwamna kuma yana sanin me ake yi a ƙasa.
Na'am.
In an yi daidai an sani, in ba a yi daidai ba an sani. Amma duk wannan tsari da yake taimakawa Rabi'u Musa Kwankwaso muke babba da shawara, duk gaba ɗaya rushe. To sai na tuna da magana da Bahaushe ke cewa zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo farin kai.
Zama da wa kenan?
Duk iliminka, duk iliminka, in ka tai da ka baibaye gidanka da jahilai wa'anda ba su san komai ba, wa'anda burinsu kawai su samu abin duniya, wa'anda burinsu shine a yi gulma, a yi shashanci, a yi sakarci, a yi dariya.
To in kai baibaye kanka da irin wannan, to kai ma sai ka zama irin su, komai ilimin ka wallahi. To ina ganin abin da ya samu Dr. Abdullahi Umar Ganduje kenan, kuma aka yi rashin sa'a da cikin gida da wajen gida ba shi motsi. Saboda haka kawai sai muka riƙa tausaya masa. Da farko muka yi iya ƙoƙari mu ba shi shawara inda za a samu mafita. To amma daga baya muka ga abin ya fi karfinsa, sai kuma aka mai da mu ne saniyar ware. Sai muka zama cewa in ba mu tafi ba, to kullum muna tuna musu matsalar, sai mun fita aka sallame mu. Sannan kuma daga baya aka dawo da mu. To bayan an dawo da mu sai muka ce kai, wannan zaman in muka bari aka tafi haka, sunan mu aka rubuta a cikin wannan gwagwarmayar da ake kamacalar, to mu ma za a yi mana bakin fenti. Gara mu fito kawai ko da yaushe mu faɗi gaskiya. Ka faɗi gaskiya, in za a iya zama da kai a zauna da kai akan gaskiya, in ba za a iya zama da kai ba kawai ka sallame ka. Kuma abin da ya faru kenan, Allah ya taimake mu aka sallame mu. Saboda haka za a rubuta babu sunan mu aka yi wannan kwamacalar. Kuma tarihi zai nuna cewa wannan gwamnatin ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje ita ce gwamnatin da ta samu dama mafi inganci saboda experience da ilimi da kwarewar gwamna, amma aka samu mataimaka. Dama Bahaushe ya yi magana ya ce ba a mugun sarki sai mugun bafade. To gaskiya Kano, wannan gwamnatin ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba ta more fadawa masu ilimi, masu kwarewa, masu fikira, masu basirar da za su taimakawa gwamna Ganduje ba. Duk abin da kaga yana yi yana da wani abu ɗaya, za ka ga yayi amfani da iliminsa yayi kwafa. Duk abin da kaga Abdullahi Umar Ganduje yayi, kashi 90% kwafa yayi. Yana da basirar kwafar abu, kuma yana basirar inganta shi. Wannan zaka bashi gada ce, underpass ce, kaza ne, kaza ne, kaza ne. Tarihi zai rubuta wannan. Wataƙila wasu ce a'a, ai duk ana yi ne dan saboda san kai. Eh, amma dai an yi. In an yin kuma mun amfana. San kai kuma wannan ba wanda baya yi. Gwamna wani ya san kai kashi 100, wani ya kashi 10. Wannan shine zamanin da siyasa cike. Ko talakawan ma suna so a yi san kan a kawo a ba su. Ni abin da na fahimta kenan. Amma abin da ake yi shine a riƙa ragewa, a riƙa daidaitawa, a riƙa kwatantawa, saboda amana ce ta al'umma. Abinda duk aka baka na amana to ka kwatanta shi. Wannan shine shawarata. Kuma har yanzu lokaci bai kurewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba. Har yanzu zai iya yin ribas ya gyara siyasarsa ya kuma gyara aikin gwamnatinsa. Yanzu gashi nan tsakaninsu suke zuwa campaign, suna zuwa suna kashe mutane. Wannan abin takaici ne a ƙarƙashin dattijo da ya kira kansa Khadimul Islam. Ya zo ya ajiye yara 'yan daba, 'yan iska, suna sayan ƙwaya, suna bawa yaranmu, ana zuwa ana faɗa, ana kashe mutane a siyasa. Me amfanin siyasar? Kana so ka taimaka wa al'umma kuma ana kashe-kashe. Wannan ba daidai ba ne. Saboda haka ni abin da nake cewa, barin APC yanzu duk da wannan abin da na gaya maka, to kuma akwai wani babban abu.
Yawwa, shi muke son mu ji da masu kallo.
Shi babban abin shine, kaga APC ɗin nan an haife ta ne akan alkawari. Alkawarin me? Alkawarin canji. Canjin nan na me? Lokacin da late Yar'adua yake shugabancin ƙasa, kowa ya san an kwatanta kyautatawa talaka, har rage masa kuɗin man fetur aka yi. Wannan exchange rate nan na dala aka riƙe shi kam, ya ɗan sauka ya ɗan tashi, ya ɗan sauka ya ɗan tashi. Tsadar masarufi muna ta complain cewa PDP ta gaza harkar security ɗin nan. Ya zo ya fito da harkar amnesty ɗin nan, ya fito da barinsa. Jonathan ya zo ya karɓa. Jonathan da ya zo ya karɓa, sai muka ga birki ya ƙwace masa, musamman abin da ya shafi arewacin Najeriya. Ko baya son ya maganin abun, ko kuma ba kwarewa yin abun. Wanda ka muka raba gari da shi akan wannan. Muka ce to mu koma APC nan da aka kafa saboda ceto talaka. Saboda me? Mun gano mutanen da suka kafa APC suna da tarihi. Muhammadu Buhari misali, duk wanda ya san Muhammadu Buhari ya san cewa ba mai cin hanci da rashawa ba ne. Saboda haka muna tunanin ba za a saci kuɗin al'umma ba. Muna tunanin za a tsaya a yi gaskiya, za a tsaya a aiki, zai zaɓo mutane ƙwararru su tashi aiki. Aka yi alkawarin canji. Canjin nan shine za a canja rayuwar talaka daga halin da PDP ta sa shi a ciki zuwa wani walwala da gwamnati za ta samar, zuwa wani security da gwamnati za ta samar, zuwa wani harkar tattalin arziki na samar da aikin yi da matasa za su samu, zuwa wani harkar ilimi da za a kyautata, zuwa harkar lafiya da asibitoci za a gyara. Ko ba shine canjin ba? Canji shine a zauna lafiya, a samu kwanciyar hankali, a samu arziki, a samu abin da za a ci.
A dunkule dai injiniya yana son ya ce gaba ɗaya ba a cika wannan alkawarin da aka ɗauka ba.
To a kan gabar da muke kai, ka tambayi, ai ɗan jarida ne kai kwararre kuma.
Ai kai da kake cikin jam'iyyar misali yanzu ka fita.
Dalilin da nake baka shine wannan alkawari da muka yi mun gaza.
An gaza kuma saboda dalilai da yawa da yanzu sai mai awanni muna bayanin su. Amma abu da farko shine daga inda PDP ta bar al'umma da kuma yanzu inda al'umma suke, to ka tambayi talakan Najeriya wani canji aka samu. Canjin sauƙi ne ko na matsi, na kuncin rayuwa ne ko kuma na sauƙin rayuwa ne? To mu ba za mu zauna muna kallo an gaza, kuma mun san an gaza, kuma mu ci gaba da tukawa saboda kawai muna son karɓar mulki ba, ba zai yiwu ba.
Injiniya, ba za a ce kamar ko abincin ne, wato wa'adi ne ya zo ƙarshe.
Tunda demokuraɗiyyar nan Idan ina son abinci a jam'iyyar APC, da sai in shiru a mukamina na kwamishina kai tun baya. Inda abinci na zo ci, na yi aiki a gwamnatin Jonathan, ba inda aka fidda kuɗi a Najeriya irin lokacin Jonathan, kuma a gabana aka riƙa fidda su. Amma abin da na yarda shine akwai illa na koya irin wannan kwashe-kwashen da cushe-cushen wanda ba a warkewa. Ni kuma abin da na sa a gaba shine neman damar kyautatawa al'ummata da jihatar Najeriya. In ka koyi wannan illar, to wallahi tallahi ba a warkewa. Ko prison da na shiga, ina gaya ma, sai da aka gaya min aka ce in za ka taimaka ka fidda dan prisoner, to akwai waɗanda ba sa warkewa, da masu fyaɗe da masu sata. In ka fidda su, wata ɗaya yawa za su dawo. Wata illa ce, wata cuta ce, kamar inda ka san cutar AIDS addiction, haka ake yi sai mutum Allah ya taimake shi yake warkewa. Saboda haka na kasa fahimtar yadda muke zuwa mu koyi sata ta zama gwaninta. To ni abin da nake cewa shine, tunda Allah ya sa Muhammadu Buhari da darajarsa da mutuncinsa har yanzu a idon duniya da idon jama'a, to mu tashi da addu'a. Allah ya taimake shi ya miƙa ƙasar nan lami lafiya. Allah kuma ya taimake mu, bai sa son zuciya cewa sai ya zarce ba. Ya faɗa mana demokuraɗiyya ce ta kawo shi, kuma demokuraɗiyya zai miƙa mulki akan tsarinta, ba shi da burin zarcewa. Wannan ya sa ƙasarmu yanzu lami lafiya, sai gwagwarmayar neman mulki. To gwagwarmayar neman mulki, sai muka kalli jam'iyyar APC, a cikinta me aka sa a gaban na kyautata irin abin da muka yi na alkawarin nan? Sai muka ga cewa kawai abu biyu ne muke gani, daga san rai sai san mulki. Saboda haka mu ba za mu raka irin wannan tafiyar ba. Sai muka ce a tsarin demokuraɗiyya mun san Yar'Adua ya mulki a PDP kuma ya kyautata, mun san Obasanjo ya kwatanta, mun san Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi gwamna a PDP. To ba jam'iyyar ce illa ba, ya danganta da wa aka zaɓa. Saboda haka muka ce da Allah mun kyautata niyya, mun fita daga jam'iyyar APC. Kuma yau ɗin nan, kamar inda nake baka bayani, yau ɗin nan muka je muka karɓi katin jam'iyyar PDP a mazaɓanmu, kuma muka yi umarni duk wani ɗan tafiyar gidan nan na win-win ya koma mazaɓarsa, ya tuntuɓi jami'an jam'iyyar PDP, PDP ta asali, don ya je yanayin da take ciki, kuma ya san inda zai haɗa kai da su ya shiga, don mu zo mu tabbatar da tsarin demokuraɗiyya wanda zai ba wa ɗan talaka mai ilimi, mai fikira, mai hazaƙa, mai ma'amala, a ba shi dama ya jagoranci al'umma. Wannan shine aƙida da al'adar siyasar jihar Kano. Wannan ita muke so mu asasa a tafiyar mu ta win-win, kuma ita muke so mu asasa a tafiyar demokuraɗiyya ta PDP. Allah ya taimake mu, ba ubangida yanzu sai jagorori. Saboda haka in ka shigo ka nuna ƙwazo, kana da mu'amala, kana da dama, to in Allah ya soya da za a yi nasara. Ina kira da dukkan matasa su biyo mu a wannan tafiya ta PDP don su shigo ta, don babu ubangida, ba a karfa karfa, ba a naɗi. Ka fito gaba gaɗi ka nemi abin da kake nema, Allah ya baka. Saboda haka a yi siyasa, a yi demokuraɗiyya, kuma mu zo mu kyautata wa jihar mu da al'ummar.
To ina batun waccan tafiya kuma da kuka ɗauko ta wato Malam Ibrahim Shekarau, wanda aka gudanar da zaɓen jam'iyyar APC kuma?
Na'am. Ita waccan tafiya an ka lura, ai ita tafiya ce wacce ta faru a saboda waccan rigimar da nake gaya maka ta Abdullahi Abbas. Abdullahi Abbas ne ya fito ya ce jam'iyya ta mutum uku ce. Ta gwaggwace, in baka yarda ma ka ci uwarka. Haka ya ce mana. Har ya zage mu ko? Ya ce ta Gandu da ce, kuma ta ɗan sarki ce, jikan sarki. Haka ya ce, shikenan ko? To Malam Ibrahim Shekarau abin nan ya masa ciwo. Ya ce a yaya yana sanata, tsohon gwamna da mutuncinsa da tsohon minista, ka zo ka ce bai isa ya ce wani abu a jam'iyya ba. Santa Barau Jibrin yana sanata, chairman appropriation committee, ana ganin kibarsa Abuja, ka ce bai isa ya ce wani abu ba. Sha'aban Sharaɗa yana chairman defense committee a majalisa, matashi, ana ganin kimarsa Abuja, ka ce bai isa ya so ya ce wani abu ba. To kaga akwai raini a ciki, akwai kuma rashin adalci a ciki, akwai kuma 'yan majalisarmu na Ƙaraye da Gabasawa, dukkansu Mutane ne masu kima. To kuma ga su ɗan zago, ga su Alhaji Shehu, ga mu dukkanmu, a ce wai ba za a iya zama da mu a yi shawara ga yadda za a yi da jam'iyya ba. A'a, an ɗauko yara ƙanana waɗanda in ka bibiya makarantar ma ba su gama ba. Certificate ɗinsu in ka bibiya shi yanzu ba ingantacce ba ne. Amma an zo an ɗora su, su ne da wuƙa da nama akan jam'iyya. Aka zo aka ɗora su, aka haɗa su da shi Abdullahi Abbas, kamar inda nake gaya maka. To shine muka ce ba mu yarda da wannan tsari ba. To su ma suka zo suka hau kan wannan layi, sai muka haɗu, sai tafiya ta zo ɗaya.
Suna nan tafe a jam'iyyar PDP kenan?
Za ni ce Ta tadda mu je mu.
Su ma jam'iyyar PDP za su koma kenan?
Ina gaya maka inda suka to muka haɗu a wannan tafiya ta G7.
Na'am.
G7 tafiyar su ce, mu kuma win-win dama muna kan wannan hanya. Muka haɗu akan adawa akan kama karya a jam'iyyar APC a jihar Kano. Muka bi ƙa'idoji na doka, muka je majalisa, muka je jam'iyya a Abuja, suka ga mun bi ƙa'idoji, suka ce ku ne shugabanni. Ko suka yadda Ahmadu Danzago shi ne shugaban jam'iyyar APC. Aka je kotu, su suka je kotu, ba mu muka je kotu ba. Aka ce wannan tsarin da muka biyo shine ka'ida. Kotun farko. Suka koma wata kotun, aka ce wannan ka'idar da muka bi ita ce. A kotu ta uku, saboda an shiga wani hali, sai kotu ta ce wannan harka a koma a daidaita ta a cikin gida, a daidaita wayannan mutane guda biyu, bangarori guda biyu, saboda a zauna lafiya.
Abin da aka yi a kotu kenan.
Abinda kotu ta yanke hukunci. Amma ana dawa sai muka samu labari, kamar inda muka ji a Channels, Alwan ya yi bayani, wasu abubuwa sun faru, aka zo aka danka certificate a hannun Abdullahi Abbas.
Kamar me kenan?
A ka ji labarin Channels, ya ce kuɗi aka tambaya aka bayar, kuma haka ya ce. Kuma mu mun san ba za mu mamaki ba a Kano dan an faɗi wannan, dan mun saba jin irin wani abubuwan a jihar Kano.
Kamar me?
Abinda nake so in maka bayani, aka zo aka yi wannan cuwa-cuwa, aka ba da certificate. Muka ce ba mu yadda ba. Aka dawo aka tattara mu a soke daidaitawa. To daidaitawa nan ta zo, kai da ka zo ka kira mu, mu da ba komai ba ne, ai ka san cewa mu komai ne kenan ko? Saboda haka muka zo muka shimfiɗa. Ana kan wannan gaba ne sai kuma carab ni kuma na tafi umara. Amma a umaran nan sai na je ne ta addu'a, dan shi Allah ba zalin kuwa ba ne. Ne ta addu'a, to Allah subhanahu wa ta'ala, wannan al'amari na siyasa ka warware mana shi, ka zaɓa mana abin da ya fi alheri. Me abin da ya fi alheri? Idan mu ne shugabanni, ka ba mu shugabanci. Idan su ne shugabanci, ka ba su. In kuma haɗa mu za ka yi wake da shinkafa da tsakuwa, to ka warware ka fidda tsakuwar. Sai aka ba su. To mu ya fi mana alheri, saboda me? In ka haɗa mu da su, watakila tallan ba zai sayu ba. In ka je kan tallan ma ba zai karɓu ba, saboda tarihin da na baka da abubuwan da mutane suka sani da fiye da abin da ma na gaya maka. Saboda haka addu'a muke yi, Allah ya zaɓa wa Kano abin da ya fi alheri, Allah ya zaɓa mana mu kama abin da ya fi alheri. Da muka zo aka yi wannan karfa karfa, maimakon a zo daidaita kamar da court ce, sai muka tafi Supreme Court. Supreme Court shine hujja ta ƙarshe da muke da ita. To amma abin da muka fahimta yanzu, an ɗauki wani layi na ba magana shari'a ake ba, magana ta san kai na siyasa. Me san kai? Siyasa interest ce. Wanda da ya fi ka ƙarfi kuma ya fi ka interest, to zai ja wannan tafiya ta zama tasa. Sai muka fahimci haka. To yanzu sai aka zo kan gaba, wani abin ya sake faruwa. Wato Rabi'u Musa Kwankwaso, jagoran jam'iyyar PDP kuma Kwankwaso a jihar Kano, shi kuma saboda wasu dalilai nasa da buƙata tasa da can PDP ba za su yi masa ba, sai ya fito da sabuwar jam'iyya ta NPP, NNPP ko, ita ce mai kayan gwari, mai kayan lambu ko. To sai muka ga cewa to ya za a yi wa jihar Kano haka? Ga jam'iyyar PDP, ga APC can a cikin matsaloli muna ta fama da ita, shi kuma ya zo ya fito da wata ya ja zugarsa nan. To ita PDP da ta yi mulki a Kano har sau ɗaya sau biyu, ya za mu yi watsi da ita? Kuma ga matasa da yawa tun zaɓen local gama ake watan gaririya da su. Muka ce a'a, wannan demokuraɗiyya ce, mu ɗauko PDP ɗin nan, mu ba ta jini, mu ba ta ruwa, mu mata fuka-fuki ta sake tashi, ta sake numfashi. To yanzu akan gabar da muke kenan, in Allah ya so yadda, wannan PDP ɗin da kake gani ta yi mulki a Kano, sai ta sake mulki a Kano in Allah ya so yadda.
To injiniya, wato batun takarar gwamna ko kuwa dai kana harin shugaban ƙasa ne kai ma?
A'a, kada ka ɗora ni akan kaya.
A'a, ai wai
Ta tsaya tukuna.
Na'am.
Ta ga shi takarar nan ta gwamna Mun sa ta ne a rai saboda mun yi imani cewa akwai dalilin da ya sa Allah ya fidda mu ƙasashen duniya, ya buɗe mana ido, muka gangano abubuwa da yawa. Allah ya ba mu ilimi daga ƙauyen Sarauniya, ya kai mu makarantu daban-daban daban muka koyo ilimin nan, ya haɗa mu da Turawa, ya waye mana da kai, ya kai mu guraren ayyuka da muka ƙware, duk ba a banza ba ne. Kuma ya cusa mana son siyasa da son al'umma. Sai ka ce wani abin da wallahi wani lokacin sai in ta tunani me yake damuna ne. To amma sai ka yarda cewa farar kifaya ne a zamaninka. Me farar kifaya shine dole wasu su ɗauke wasu. Tutun da Allah ya baka wannan dama da wannan kwarewa da wannan fikira da wannan yawo na duniya da wannan buɗe idanu, ka dawo kuma ka zo ka zauna ba wuta a garinku, baka da problem, ba ruwa a garinku, baka da problem, matasa ba su da aikin yi, makaranta ta lalace, baka da problem. A'a, dan zaka iya kai 'ya'yanka makarantar biya ka kai su, watakila ma har waje ka kai su. A'a, duk kai baka da problem. A'a, akwai problem. Duk sanda na taho daga jirgi, na taho daga ƙasar waje, musamman KLM ko Egypt Air, to da dare suke sauka. In na to ina ganin garuruwa da fitila da fitila, ina zuwa Niamey ɗin nan, shine garin ƙarshe da nake gani. Sai ka ga ɗif kamar an ɗauke wuta. Sai can an jima ka riƙa duba lokaci, lokaci ba ya sauka. Can sai ka ji an ce mun fara descent, za mu sauka. Ba za ka ga kowane gari ba a Najeriya ba wuta. Meanwhile kai kana can ka kwararre, ka ne wata ƙasar aikin samar da wutar lantarki, me amfanin ka? Nan ka zo an baka aikin gada, gada ta ki sauka, ka zo a cikin 'yan sati guda ka fitar da 'yan dabarun ka, gada ta sauka. Shine amfani. Ka gana muke nufi? Wannan shine kwarewar da za mu kawo da yadda Allah da dabarun aiki da matasa masu ilimi wanda za su taimaka mana aiki. Mu kanmu nan, kamar inda ya gaya ma, mun yi latti wallahi. Zamanin nan, duniyar nan yanzu ta yi gaba. Akwai 'ya'yanmu yanzu sun je sun yi karatu, basirarsu da fikirarsu in suna magana yanzu sai in ji kamar cewa na expire.
Kai kanka.
Ni kaina wallahi. Amma muna da gudumar da za mu bayar mu zama gada gare su. Gadan nan shine mu tabbatar da Najeriya nan da jihar Kano nan tana aiki. Wannan jiha ta ma Allah ya mata arziki, an san ta ko ina a duniya. Biloniyoyin duniya da na Afirka an san su a Kano tun kafin Bature idansa ya buɗe. Saboda haka akwai addu'a da arziki da Allah ya wa jihar nan. In aka samu ƙwararru In aka samu ƙwararru, to za a iya farfado da wannan jiha tamu.
To yaya batun takara yanzu?
Shine ya kawo maganar takara. Ba kawai so muke mu shiga ofis a mana jiniya, mu hau mota, a'a, mu ma mun yi gwamna ba. Kullum addu'ar da muke, Allah subhanahu wataala ya sa wannan damar da muke nema ta zama alheri gare mu da jihar mu. In kuma ba haka ba, to Allah ya za a bana abin da ya fi alheri. Saboda ai ba za ka so ka shiga abin da za ka zo ka salwanta duniyarka da lahirarka ba. Kuma mu so muke khairun nasu manyan fa'un nas, wanda ya fi kyautatawa al'umma, wanda ya fi daraja, wanda ya fi wato daraja a idan a wurin Allah shine wanda ya fi kyautatawa al'umma. Khairun nas, wanda ya fi alkhairi, manyan fa'un nas, wanda ya kyautatawa al'umma. To wannan dama ce, duk ɗan siyasar da ya fahimci wannan, to ya san siyasa dama ce da za ka iya shiga aljanna da ita. In ka kyautata wa al'umma kenan ko, sai ka zama mafi khairin. Amma sai Allah ya ce kuntum khairu ummatin ukhrijat lin nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Ko wannan shine condition din zama mafi alkhairin al'umma din, shine sai mun yi hani da abin da ba daidai ba, mun yi kuma umarni da abin da yake shine daidai, kuma mun yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan al'ummar mu ba wa'azi na zo yi ba, amma shine hujjata a zama a siyasa. Saboda haka ba na son in shiga abin da zan yi asarar lahira saboda neman duniya.
To yanzu akwai ƙudurin neman kujerar? Har yanzu baka ba masu kallo amsa ba.
Ƙudurin neman kujera, yanzu mun shigo jam'iyyar PDP, mun fara shi a jam'iyyar APC a tafiyar mu ta win-win. Yana nan daram, amma kamar inda nake faɗa, demokuraɗiyya ce. Mun shigo sabuwar jam'iyya, ya ilahi, mun tadda mutane a cikinta. Za mu je mu tuntuɓe su, mu musu bayani, don kada in bayani a gidan rediyo, a talabijin, su ji Kawai katsaf daga sama.
Eh.
Ai sai a dan saurara mu. Ba dan zagaya gidajen su tukuna in musu bayani ko?
Eh.
Na shigo jam'iyya da Allah da Annabi kuma ga niyyata ba a talabijin ba, amma dai a kyautata mana zato.
Eh. Eh. Eh.
Allah shige mana gaba.
To amin. To injiniya, cikin minti 1 saboda lokaci, ban san da me zaka rufe mana shirin ba.
Madalla.
Menene saƙonka ga magoya baya musamman na wannan gida na Win-Win?
To alhamdulillah, maganar gaskiya shine muna kan wani lokaci na siyasa wadda ya kamata dukkan mu san ciwon kanmu. Kamar inda ne bayani, siyasan nan ba wai ana yin ta ba ne kawai don a tara abin duniya.
Na'am. Mm. Mm.
Yawanci matasa an riga an gurɓata tunaninsu cewa in ka je gida mutum ka zama yaransa za ka samu abin duniya ka bi shi.
Mm. Mm. Mm.
To abin da nake takaici a kai shine yawancin manyan 'yan siyasan nan in an zaɓe mu sai mu tafi mu je mu riƙa kwasar dukiyar al'umma, mu zo mu riƙa ɗan raba 'yar kucila haka muna gwaninta, sai mu zama kamar mu ne muke aiki.
Na'am. Mm. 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 Mm.
To ba aiki ba ne wannan. Aiki shine ƙasa tana aiki, tana samun wutar lantarki, makaranta za ka iya kai 'ya'yanka makaranta da asibitoci.
Mm.
Sannan maganar tattalin arzikin nan, shi maganar tattalin arziki ne shine yake kawo zama lafiya, yake kawo kuma matasa su zauna da ƙafarsu.
Mm. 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 Na'am.
Misalin da zan bayar shine jihar Lagos.
Mm.
In ka ce Lagos, Kano da ɗan juma ne da ɗan jimai, amma yanzu tattalin arzikin Lagos ya yi wa Kano fintin kau.
Na'am. Mm.
Ba aljanu ba ne, mutane ne masu ilimi, masu kishi, masu hikima.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Saboda haka mu ma muke ganin insha Allah za mu ɗauko layi da za mu ɗauko kai Kano inda ma za ta fi Lagos, saboda arzikin da Allah ya wannan gari ya ninka na Lagos.
Mm. Mm.
Shi yasa kake ganin manyan-manyan attajirai da masu arziki suna fitowa daga garin nan. In aka samu dama da masu ilimi da masu basira aka buɗa, to masu arzikin za su ƙaru, za a ƙara samun aikin.
Mm. Mm. Mm.
Damar kiran da zan yi shine a ci gaba da addu'a ga wannan jiha tamu, sannan kuma a ci gaba da jajircewa.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Don Allah matasa a daina sai da kai da wulaƙanta kai, ana amfani da mu wajen ta'adda na siyasa da wajen wato daba ɗin nan da shaye-shaye ɗin nan.
Mm. Mm.
Ɗan adam yana da daraja.
Mm.
Wannan shaye-shaye ɗin yana mai da ɗan adam wani iri mara daraja.
Mm. Mm.
Saboda haka iyaye da mu matasa da 'yan tsaka-tsaki kai da kuma matasan, to lalle ya kamata mu yi wa kanmu a karatun ta nutsu, musamman a wannan jiha tamu.
Mm. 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 Na'am. Na'am.
Abubuwan sun ta'azzara ƙwarai da gaske.
Na'am.
Kuma muna kira da malamanmu su ci gaba da addu'a, Allah ya kare mana jiharmu, sarakunanmu da duk abin da Allah ya yi wa Kano a arziki.
Mm. Mm.
Allah ya ɗaukaka wannan jiha tamu, Allah ba mu zaman lafiya, Allah kuma ya sa mu yi zaɓe lafiya, mu gama lafiya, ya fita mana da shugabanci na gari.
Amin. To injiniya, wannan lokaci sai kai sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kafin in sallama, ina roƙon wannan tafiya tamu ta Win-Win a bincike ta, a shigo ta, kuma mu zo mu yi tafiya tare, mu gudu tare, mu tsira tare.
Mm. Mm. Na'am.
Assalamu alaikum.
To alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Injiniya Mu'az Magaji dan sarauniya kenan, wato Win-Win, wanda muka tattauna da shi a cikin wannan shiri na Ciki da Gaskiya, wanda masu salon magana suke cewa wuƙa ba ta iya huda shi. Kun ji bayanai a dangane da al'amuran da suka shafi siyasar gidansa da kuma ƙudiri da manufofin tafiyar wannan gida, har ma da batun sauya sheƙa wanda ya faru a yau Asabar. A madadinsa da waɗanda suka sada mu da ku, Ahmad Murtala Ibrahim da Amina Tahir Muhammad Rasuwa. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗu a wani sabon shirin na Ciki da Gaskiya, wanda masu salon magana suke cewa wuƙa ba ta huda shi. Assalam.
Ringa gaskiya. A ringa tausaya wa dukkanin talakawa domin su daina shan wuya.